يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا
وأنارت دنيا.
Daga masallatan Juma'armu.
Na taɓa yin wata lacca cewa Bahaushe yana da matsala guda uku, in bai ware wannan matsalar ba sai ya ci duka a lahira.
Mutane shida idan kuna da su cikin al'umma, to mun shiga uku sau uku. Idan muna da shugabanni jahilai da malamai makwaɗaita da mabiya wawaye da masu kuɗi marowata da 'yan siyasa mayaudara maƙaryata da 'yan boko 'yan dakon Yahudanci, shida kenan, to mun shiga uku sau uku.
Gabar da ke tsakaninmu da Iblis gaba ce daɗaɗɗiya. Ita kuma gaba a hankalce kasan in ta daɗe to ta fi cin rai, kuma tana hana ka ci gaba, tana hana ka yin komai. To gaba ce tun daga ranar Annabi Adam ta farko, kuma ba za ta ƙare ba har a naɗe ƙasa. Da haka in kai ka zub da makamanka, wallahi shaiɗan ya ci ka da yaƙi. Kullum sai kana neman tsarin shaiɗan.
Rashin zuwa aiki akan lokaci ha'inci ne ga wanda aka danka masa nauyin aiki, ko barin wani lokacin wajen aiki ba akan lokaci ba, da abubuwa da yawa da yake algus ne, da yake ha'inci ne a cikin aiki, Allah zai tambaye ka.
Ya hana mu caca da sata, giya, biɗar mata, ya halarta aure a gare mu dukkani kwata, ya haramta algus, riba da fara mu hankalta, kasuwa da noma kuma bai hana mu komai ba.
Sai mu tsarkake hali.
Ya hana mu gaba.
Masu sauraro, barkamu da ƙara haɗuwa a sabon shirin daga masallatan Juma'ar mu na wannan mako. Shiri na biyu kenan a jeren gere shirye-shiryen daga masallatan Juma'ar mu na wannan shekara ta 2021. Idan ba ku manta ba, shirin daga masallatan Juma'ar mu shiri ne da ke zakulo muku jigon sakonnin hudubobin Juma'a da aka gabatar a masallatan Juma'a daban-daban a faɗin ƙasar nan ta Najeriya, gwargwadon abin da ya sawwaka. Ni sunana Abu Hanan Ammar bin Isa Nuhu Ɓatagarawa, gabatarwa ce kuma kaɗaitawa, don Allah sai a biyo mu.
Mai zagin Sayyidina Umar da Mu'awiya zai ga fushin Allah.
Sahabbai 'yan gatan Allah.
Na Zariya shi ya fara ganin shi ma na Kanan ya jira Allah.
Sahabbai 'yan gatan Allah.
Mu'awiya ya shige tsohon sa daraja har ma a gurin Allah.
Sahabbai 'yan gatan Allah.
Mu'awiya kun ga sahabi ne mai fada a gun manzon Allah.
Sahabbai 'yan
Ga masu buƙatar bibiyar shirin daga masallatan Juma'ar mu, za su iya bibiyar mu ta kafofin sada zumunta kama daga Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram da Telegram a adireshi mai suna Daga Masallatan Juma'ar mu. Haka kuma za ku iya samun wannan shiri daga ko'ina a faɗin duniyar nan ta buwaye gagar misali a www.darulfikiri.com. Ga masu buƙatar ɗaukar nauyin wannan shiri a gidajen rediyo ko talabijin ko tallata hajarsu, za su iya kiran wannan lamba 08066989773. Shirin daga masallatan Juma'ar mu na wannan mako, 24 ga watan Jumada Ula shekara ta 1442 bayan hijira, wacce ta daidai da 8 ga watan 1 shekara ta 2021. Zai fara ne da huɗubar masallacin Uthman bin Affan da ke Gadon Kaya a jihar Kano, inda babban limamin masallacin Sheikh Dr. Ali Yunus ya gabatar da huɗuba akan ha'inci da nau'o'insa, ga kuma kaɗan daga cikin jawabin dakta.
Shine mutum ya ƙi yin aikin yadda ya kamata, a bashi jagoranci ya karɓi amfanin amma bai yi aikin ba. Domin mafi yawan jagoranci sai an ba da wani alawa, wani ɗan abin da za a na ribar jagoranci, ya karɓi abin amfanin amma kuma ya ƙi yin aikin. Ya yi ha'inci, ya yi algus. Da ɗaukan wani abu daga cikin kayan aiki na ofis ko na ma'aikata, kana ganin kai shugaba ne, sai ka ɗauka ka biya buƙatar ka personal, haramun ne, algus ne, don ba hakkinka ba ne. Da bayanin sirrin aiki da bai kamata ka faɗa a wani waje ba, ko ga matarka ce ka je ka nemi mata bayani, ai aiki kaza da kaza, wannan ha'inci ne domin ba mahallinsa ba ne. Rashin zuwa aiki akan lokaci ha'inci ne ga wanda aka danka masa nauyin aiki, ko barin wani lokacin wajen aiki ba akan lokaci ba, da abubuwa da yawa da yake algus ne, da yake ha'inci ne a cikin aiki, Allah zai tambaye ka. Daga cikin algus akwai algus da ha'inci a cikin harkar neman ilimi da harkar karatu. Domin da yawa a zamani da muke rayuwa na yanzu ana yin ha'inci a harkar karatu, musamman a tsari na makarantun boko. Sai ka ga mutum bai cancanci ici ba a bashi maki ya ci.
Ko kuma a ba da satar amsa haramun ne, algus ne, gulul ne. Duk wanda ya samu shaida, ya samu takarda ta wannan hanya, duk abin da ya ci, ya ci me? Ya ci suhutu, saboda ya ci ba abin da yake hakkinsa ba. In kai satar amsa, in aka baka maki baka cancanta ba, takardar ka sunanta algus. Duk abin da ka ci a kanta, ranar alkiyama sai an lissafa a gaban Allah. Kuma algus a cikin harkar karatu yana cutar da shi ɗalibin, yana cutar da tsarin karatu, yana cutar da ƙasa, musamman a irin yanzu da ake algus a dukkan fagagen ilimi. Malami wanda za a yi masa tarbiyya ya zanto malami, ya zamo an koya masa algus. A teacher training institutions da ake karantar da tarbiyyar koyar da malamai, a nan kuma mutum shi fa so ake zama malami, amma kuma ya koyi algus a wajen, an baya sata amsa, ya yi sata amsa, an ƙyale, an ƙara masa maki, kuma an ce ya zanto malami. Shi ta ya zanto malami ta hanyar algus, kaga zai ɗora ɗalibansa akan wannan hanya ke, saboda shi yana ga ba laifi ba ne. Hanyar likitanci ko hanyar abin nan tsari na engineering, a ce mutum ya samu shahada ta algus, kuma ya zo architecting ko wani abu, ya zo a yi gini, alhali ha'ini ne, algus, bai kware ba, ya zo gini ya faɗo akan mutane, ko kuma ya zo yi likitanci ya kashe mutane, saboda me? Bai samu algus, ta hanyar algus ya samu. Misalai da yawa wanda hanyar karatu in an yi algus a ciki yana cutar da al'umma ba kaɗan ba. Saboda ka haramun ne satar amsa a makarantar jarabawa, haramun ne a ba da amsa, haramun ne mutum ya samu takarda ta wannan hanya. Daga cikin hanyoyin algus suna da yawa a cikin ma'amaloli. Akwai ana yin algus a cikin hanyar neman aure, ta yadda shi mai neman auren zai yi ha'inci, ya je ya aro riga da mota da takalmi da hula domin ya nuna shi ai wane ne, domin a ga girmansa, alhali ba haka yake ba. Wannan ha'inci ne, wannan algus ne, wannan yaudara ce. Ko kuma ita matar a ɓoye masa aibanta, ba za a gaya masa cewa wannan yarinya da kake neman auren ta fa kaza ce ba, ba za a gaya masa ba, sai ya aura sai ya ga ba abin da yake zato ba ne. Wannan duk ha'inci ne kuma haramun. Ko kuma taskiya ga wanda bai cancanta ba. Daga cikin hanyar algus shine ka ba da shaida ta taskiya cewa wane ya cancanta, alhali bai cancanta ba. An zo neman aure wajena, na gamsu cewa kai kana da amana, in tambaye ka, don Allah wani ya zo neman aure ya ce ya san ka, ka ce a ba laifi, a iya bashi, alhali baka san halinsa ba, alhali baka da tabbas bisa shaidar da ka bayar, ka zama ha'ini mai algus, ka cuci waɗancan, kuma Allah sai ya tambaye ka duk cutar da aka yi ga waɗannan iyali, iyayen da yarinyar. Ko kuma a wani majali, wani fage daga cikin fagage, a tambaye ka shaida akan mutum, za ka ɗauki yaro a shagonka, zai mu zauna maka a shago, a ce da Allah ga wani ya kama yaronsa yana so ya zauna mun a shago, me kake gani? Ta ba yi da laifi ai, alhali baka san halinsa ba. Ka ce a'a, ban sani ba, ban yi mu'amala da shi ba, za a ajiye shi a shago ne mu'amalar kuɗi, ban sani ba. Aka ce a'a, yaron kirki ne, a masallaci tare muke sallah biyar. A'a, sallah daban, mu'amalar kuɗi daban. Ka ce ni dai ina ganin sa a masallaci, amma ban taɓa mu'amalar kuɗi da shi ba, unguwanmu ɗaya, ɗan maƙocinmu ne, amma ban taɓa mu'amalar kuɗi da shi ba, ban sani ba, ban san halinsa ba, amma dai muna sallah da shi a masallaci kullum, ina ganin shi a wajen karatu, amma wajen mu'amalar kuɗi ban sani ba. Ka ce a yaron kirki ne ai, kawai dan kana ganin shi a masallaci. To in ya je ya ha'inci wancan, ka yi masa ha'inci, in ya cuce shi, ka yi masa algus. Ka ce ban sani ba, cikin duk wata mu'amala ban sani ba, ga iya abin da na sani a neman aure ne, a wajen mu'amala ta kasuwa, a wajen mu'amala ta sana'a, za a kawo yaro wajen ainihin wajen aikinka, wajen abin nan sana'a, ban sani ba, iya abin da sani kaza ne game da shi. In ka faɗi wani abin da yake aka sa, ka zamo ha'ini mai algus, kuma baka daga cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma imaninka yana da rauni. Wajibi ne akan dukkan musulmi ya guji dukkan ha'inci da algus a kowane fage ne. Idan muka ci za mu ambaci fagage na ha'inci da algus, bai da iyaka. Jikin dukkan mu'amala sai ka tadda tadlis, yaudara da algus da ha'inci. Shi yasa ma amana ta karanci, mutane kana tsoron mu'amala saboda baka san mutum yaya in ka saya ya ka saya ba. In zaka ci abu kana tsoro, baka san me aka yi da shi ba, baka san da wani irin mai aka yi ba.
A masallacin Sahaba da ke Kundila kuwa, Sheikh Muhammad bin Uthman ne ya gabatar da huɗuba, ga kuma kaɗan daga cikin jawabin malam.
Mutane shida idan kuna da su cikin al'umma, to mun shiga uku sau uku. Idan muna da shugabanni jahilai da malamai makwaɗaita da mabiya wawaye da masu kuɗi marowata da 'yan siyasa mayaudara maƙaryata da 'yan boko 'yan dakon yahudanci, shida kenan, to mun shiga uku sau uku.
Ka kalli yanayinmu kuwa, ba ka ce ba mu da su. Jahilci ta ɓangaren shugabanci, ka iske mutumin da ba zai iya karanta maka Fatiha ba, ba shi da alaƙa da addini, shi zai hankoro ya fafutuka sai ya jagorance ka. Kuma duk furar da aka dama, ko ta ji nono ko bata ji ba, dole ka sha. Daga wannan mahanganin suke ci a to ma'abota ilimi su shiga mana ai da su, ai shiga tara suna suka yi. Bayani daki daki, mimbari ba muhallin wannan ba ne a yanzu. Kawai dai yake cewa mutum shida haka. Idan da malamai makwaɗaita saboda neman duniya suna iya sauka daga mimbarin musulunci don faranta mu wani rai, don shayin wai wani wani, ba abin da zai iya yi, ba abin da zai baka da Allah bai baka ba. To a lokacin da malamai suna kwaɗayi muƙami ko ragon layya ko kujerar Maka, lamari ya lalace, an samu compromise na abin da ake kai. Magabata ba haka suke ba. Ba za mu yi yaso ba, amma ku kamanta mana. Ya ce fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Biyu kenan. Na uku, idan kuna da masu kuɗi marowata, to ba sai ka ce masu kuɗi ba, masu hali marowata. Ba lallai ba ne zama mai kuɗi, amma yana da halin taimakon da kake magana ba zai bayar ba. Da Allah ce ha antum ula can inda ake ce me wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu na'am amsalakum. Sura mai lamba 47, Suratu Muhammad, al-Qital. To idan kuna da masu hali marowata, ba zai iya kashe ma addininsa ainihin naira 10,000 ba, amma zai iya kashe misali ƙungiyar ƙwallon ƙafa miliyan 1. Na'am, ya shiga wurin wasa ya kashe, bai san ma ya taɓa ba. Wasu kan ce e ka kalli ainihin ina aka samu dukiyar, yaya tsaftatta, yaya halaccinta, ya kyawunta. La'alla ba ta da maɓuɓɓuga mai kyau, don haka Allah ba ma ya santa. To inda wannan shugabanni jahilai, malamai makwaɗaita, masu hali marowata, mabiya wawaye, wanda su kawai abin da suke buƙata a zo a yi cari, a yi kabarbari, a tashi, ba sa ɗauko hakikanin gundarin darasi ɗin. Ko ka iske biye su kawai akan rarrabo al'umma ne zuwa ga ƙungiyanci, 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 ƙungiyanci. Wani ɗan ƙungiyarmu ne, wani ba namu ba ne. Ita sunnan ta koma sai idan kana dangantaka zuwa ga wata ƙungiya ta. Wannan wauta ce. Da yawa mutane sun yi rigima da iyayensu akan bin sunna, a zo kuma a zaƙaƙale wata ƙungiyanci. An ɓata lokaci kenan. An saba da iyaye akan ba akan daidai ba, kun san an yi wannan. Sannan ka ƙare kana ƙungiyanci saboda son zuciya da mukami da magana kuɗi. Tir da irin wannan makoma. Ko ka iske ainihin mabiya wawaye waɗanda kawai wato ba su fahimtar ina aka dosa a karantarwar. To wannan zai sa ka samu 'yan jagaliya da ake cewa, waɗanda ke zaune ba su da sana'ar yi. In aka kaɗa kuge irin na siyasa, ka iske suna wasa wuƙa, suna kowa ya bi. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah, kar ku yi amfani da 'ya'yan mutane wajen tozarta su. Ku ba su aiki, ku ba su scholarship su yi karatu. Wanda ka hana masa karatu, ka gama da shi. To in kana da wannan. Sannan na biyar, idan kuna da 'yan siyasa maƙaryata, mayaudara, za mu yi kaza, ba za a yi ba, babu cika alkawarin, tunanin kawai me zo aljihu, a ɗan yi aiki ɗan kaɗan sai a ƙara kuɗin aikin. Ina ɗan falanki za a sa an yi aiki, sai a rubuta a ce "donated by one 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 one". Shi kuma talaka bawan Allah sai ce ai kaji shi katafila sarkin aiki. Har da wai akwai sojojin wai baka a ƙasarmu ne Kano. Duk wanda ke son ya tallata siyasa sai ci mutunci, Yawanci sai ya zo Kano, shiga gidan rediyo, ya yi abin da yake so, ya taɓa mutuncin kowa. Anya ba ma tsokanan Allah a wannan janibin? Kuma ba wanda zai ce ƙala. Duk al'ummar da ta koma ba mai cewa ku bari, to ai tana da matsala. Sannan na shida, idan kuna da 'yan boko 'yan dakon kayan Yahudawa, duk abin da ya zo daga can sace to haka za a bi. Ai ba sai kun tsananta game da addini ba, ai Allah ma ya ce, sai ai ma Allah ɗin ƙarya kuma. Su ne arruwaibida ke. Wannan shida ɗin nan na kawo shi a gaban wannan hadisi ne saboda darasin da ke ciki.
A masallacin Juma'a na marigayi Alhaji Muhammad Zakari, wato Mazaf, da ke filin Ɗantata a jihar Kano, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ne ya gabatar da huɗuba mai taken yaƙi da shaiɗan. Ga kaɗan daga cikin jawabin malam.
Dalilai sun tabbatar mana na Ƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama akan cewa na ɗaya dai, gabar da ke tsakaninmu da Iblis gaba ce da ɗaɗɗiya. Ita kuma gaba a hankalce kasan in ta daɗe to ta fi cin rai, kuma tana hana ka ci gaba, tana hana ka yin komai. To gaba ce tun daga ranar Annabi Adam ta farko, kuma ba za ta ƙare ba har a naɗe ƙasa. Da haka in kai ka zub da makamanka, wallahi shaiɗan ya ci ka da yaƙi. Kullum sai kana neman tsarin shaiɗan. Shi yasa manzo Allah sallama in ya tashi daga bacci, falaki da nasi. In ya idar da sallah, falaki da nasi. In ya yi zai kwanta bacci, falaki da nasi. Duk wata gaba sai ka ji falaki da nasi, saboda shaiɗan ɗin yana buƙatar makami a kowane lokaci, domin tsakanin azahar da la'asar sai ya ɓatar da kai. Tsakanin ka zo masallaci, ai ka ci nasara ne ƙarfinsa ko inda za mu ta bibiyar nassi, saboda kuɗu ba ce baka da lokaci. Amma za ka ga duk wata gaba ko fa sujada kai fa yana fa gefe fa a masallacin ma bai bakka ba fa. Akwai wani shaidan sunansa Khinzab, yana nan shi kuma masallatai yake bi, amma ba sallah yake ba. Zuwa yake sa maka wasu wasu, ya rikirkita maka sallaka, ya dinga riya maka cewa ko alwalaka ta kare ne ko bata kare ba. Manzala ya gaya mana ce to in ya zo ga yadda za mu yi masa. Da wanda zai zo maka a bacci ya dinga rarrashin ka kanka tashi, da wanda zai zo maka lokacin da kake karatun Alƙur'ani da kayi sujada zai fita da gudu yana ihu yana kuka yana fitar da rihi a jikinsa, yana cewa kai can ɗan adam, wai ya waila kai cona, an umarcen da sujada ni na ƙi, shi kuma ɗan adam an umarce shi yayi, ni wuta zan tafi shi kuma zai tafi aljanna. In kai sujada tilawa kenan. Haka manzo Allah ya ba mu labari. Za ka yi alwala yana sa maka wasuwasi, za ka ci abinci zai zo ya maza maza don kar ka ambaci sunan Allah, duk yadda zai mantar da kai. Za ka yi mu'amala da iyalinka don ya musharaka da kai, saboda ka sai zo ya mantar da kai ma faɗar ambatan sunan Allah. To kai kuma duk wata gaba manzo Allah suma bai ƙyale ka ba, sai da ya gaya maka yadda za ka yi. Za ka san ba mai ƙaunarka irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata gaba ta rayuwarka sai da manzon Allah ya bi ta i gaya maka ga yadda za ka yi ka tsira. Allah ya tsawatar da mu yake cewa ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Kawai rudi ne shaytan yake gaya maka. Can kuma Ubangiji ya ce mana inna shaytana lakum aduwwun, shaytan maƙiyin ku ne, fattakhidhuhu aduwwa, ku riƙe shi maƙiyin gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisai da yawa, wanda min ba da misali akwai hadisin Safiya bintu Huyay ibn Akhtab an-Nadiri, Allah ya ƙara da a gare ta, mata Annabi sallama, ta ce na je na ziyarci manzo Allah sama ittikafi, muna cikin yana cikin ittikafi sai na tashi zan tafi, sai ya biyo ya taka mini, tunda ita gidanta yana gidan ɗaki, gidanta yana wajen gidan Usama ibn Zaid. Tana cikin ta fitowa sai suka tsaya da manzo Allah sallama suna ban kwana, sai ga wa'ansu sababbi sun zo mutanen Madina za su gifta, sai manzo Allah sai suna gani sai suka yi sauri su huce. Manzo Allah ce ku zo nan ku tsaya. Safiya ce, kowa ya san kuma matan manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce subhanallah, haba ya rasul, wallahi ba abin da ya zo mana. Ce a'a, shedan yana bin inda jini yake bi, duk inda ka san jini yake bi shaidan, shi yasa aljani zai iya shiga ya kwantan bauna a jikin mutum. Allah ya kiyashe mu. Inna shaytana yajri min ibni adam majrad dam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kamar da ke cikin hadisin Anas dan Malik wanda Imam Bukhari, Imam Ahmad da Muslim suka rawaito, cewa lokacin da Allah ya gina Annabi Adam aka kwaɓa taɓan nasa, to Allah ya bar shi a can inda aka kwaɓa taɓan nasa tsawon lokaci. To sai shedan, tunda yana sama a lokacin tare da mala'iku, in ya gifta sai ga yana da baki, yana da ciki, yana da dubura. Ra'ahu ajwaf. Tun daga lokacin in ya hango bakin, ya hango cikin, ya hango duburar, alima, sai ya gane cewa annahu khalqun la yatamalaka, ce a wannan aka matsa ma za a iya cin nasara a kansa, saboda ai duk mutumin da yake da baki to zai nemi abin da zai sa a bakin nan, ko ciki ya addabe shi. Sannan duk mutumin da yake da al'aura to fa zaman lafiya bai kama shi ba, wato dole sai ya tashi ya yaƙi shaidan. Shi yasa yawanci inda shaidan yake batar da mutum al'aura da baki, al'ajwafan, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, aksaru ma yudkhilu an-nasa an-nar al-ajwafan. Baki ɗin nan da kake gani da dubura ko al'aura suke batar da mutum. Haka ya zo a cikin hadisin Sabrata bin Abdul Fakih, Allah ya kare da a gare shi, wanda Imam Ahmad da Nasa'i suka rawaito da Ibn Hibban kuma ya inganta shi. Manzo Allah sama yake cewa shedan ya zo duk wata hanya da ɗan adam zai huce ya zauna ya hana hucewa. Ya zo hanyar musulunci sai ya same ka ya ce musulunta za ka yi yanzu, sunna za ka yi, ya za a yi ka bar addinin iyayenka da kakanninka? Manzo Allah ce sai kawai ɗan adam ya share shi, sai ya musuluntan ya yi abin. Sai ya zo hanyar hijira sai ce yanzu ƙaura za ka yi ka bar garinku, ka bar samanka da ƙasarka, ko ƙaura za ka yi ka bar saƙo, ka bar aikinka, ka bar irin wannan kasuwanci naka da wannan al'ada taka. Shi fa mai hijira fa kamar doki ne da aka yi masa sakin talala, duk fa inda yake ana kaza ana kaza, sai mutum ya yi banza ya yi hijira, ya ƙaura ya bar saƙo, ya ƙaura ya bar abin da Allah baya so. Sai kuma ya zo hanyar jihadi da gogayya da rayuwa da ɗaukar kalma Allah, sai ya ce yanzu jihadin za ka tafi, ka bar gidanka, ka bar matarka, gidanka fa in ka tafi mutu kashe ka za a yi fa, a raba gadon gidan, matar a aure ta. Maza Allah ya ce to duk wanda ya yi hakan ya saba wa shaidan, to Allah ya ɗora wa kansa haƙƙi saboda falala da karamci a kansa ya shigar da shi aljanna.
Dr. Bashir Ali Umar shine babban liman masallacin Alfurkan da ke Alu Avenue, Nasarawa GRA a Kano. Ya gabatar da huɗubar tasa ne ta wannan mako akan amanar da take tattare da gaɓoɓin ɗan adam. Ga kaɗan daga cikin jawabin dakta.
Harshe da Allah ya bama mutum ta hanyar mutum ya yi furuci da kalmar shahada. Duk harshen da bai yi furuci da kalmar shahada ba ya tozarta wannan ni'ima da Allah ya bama mutum, wanda ya keɓance shi a cikin halitta baki ɗaya da cewa yana yin zance, suna yana yin zance da jinsinsa yadda za su fahimci juna. Daga cikin haƙƙin amanarsa faɗan gaskiya da ambaton Allah da yin gaskiya a cikin zance, ya zuwa ga sauran abubuwa da dama wanda yake zai yi wahala a taƙaice a iyakance su a cikin lokaci ɗan ƙanƙani. Daga kuma janibin kiyaye wannan amana, daga janibin abubuwan da ya wajaba a bari shine mutum ya guji faɗan kalmar kafirci da kalmar izgili da addini da ƙarya da giba da annamimanci da rantsuwa da rantsuwar ƙarya da shaidar zur da zagin musulmi da yi musu izgili da aibata su ta hanyar aibata su da zance, da kuma wato yin maganar nuna wato kyama da kuma rashin biyayya ga iyaye, kamar yadda Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, kada ka ce ma iyayenka kash. Hannuwa su kuma kiyaye su ta hanyar amfani da su wajen taimakon addinin Allah, wajen rubutu da jihadi da hannu da kawar da munkari, da kuma amfani da hannuwa da wajen neman halal, domin mutum ɗan adam bai taɓa cin abincin da ya fi komai alkhairi ba irin abin da ya yi tsururinsa da hannuwansa, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari. Ta gefen kawarwa, ta gefen abin da za a kauce makuwa, mutum ya kiyaye amfani da hannunsa wajen zubar da jini na haramun da dukan wanda bai halatta ka dake shi ba. Kuma mutum ya kiyaye hannuwansa daga wato kama abin da bai halatta gare shi ba da taba abin da bai halatta gare shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha ta ce, wallahi hannunsa bai taba hannun mace da bai taba hannun wata mace ba sai macen da ya mallaka. Ƙafafu zinarsu ta janibin wato kiyaye su, kiyaye wannan amana Ta hanyar tsare ta ta hanyar mutum ya yi tafiya ya zuwa ga wuraren da Allah ya umarni a yi tafiya zuwa gare su, kamar masallatai da wajen taron jama'a domin ibada, da majalisin ambaton Allah, da tafiya domin hajji da umra, da jihadi a tafarkin Allah, da kuma tafiya domin neman ilimi da yada ilimi da yin da'awa zuwa ga Allah. Haka zalika da yin tafiya domin neman falalar Allah ta hanyar tijara wadda take ta halal. Ta janibin abin da kuma ya wajaba a kore, ta hanyar kada mutum ya tafiya ya zuwa ga inda zai keta alfarmar, zai keta iyakokin Allah, na daga wato fashi da makami da zubar da jini da barna tsakanin musulmi da yaƙin addini da kuma sauran abubuwa na wato shishigi da ƙetare iyaka. Shi kuma ciki, kiyaye shi, mutum ya ci abin da yake halal mai tsarki ta hanyar neman halal, ta kuma fuskar halal, ta kuma ya kuma guji wato cin haram na daga abincin da Allah Maɗaukakin Sarki bai halatta masa ba, kamar cin alkhanzir da mushe da jini da giya da sauran abubuwan da suke sanya maye, da cin riba, da cin dukiyar maraya, da cin dukiyar ƙwace, da cin dukiyar sata, da zamba cikin aminci, da cin dukiyar mutane ba da haƙƙi ba, kamar abin da mutum ya je ya samu ta hanyar algus da kuma ƙarya da kuma rantsuwar ƙarya, da cin rashawa, da ci da addini, da kuma ci da ceto, da kuma duk abin da aka nema ta hanyar ha'intar musulmi. Shi kuma farji, kiyaye shi ta janibin korewa shine mutum ya bar zina, ya bar liwaɗi, ya bar mata kuma su bar maɗugo, da kuma wato saduwa da mace a lokacin al'adarta ko saduwa da ita ta hanyar wato ta bayanta ta yadda Allah bai halatta ba ta wajen tsugunanta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu iko, ya taimake mu akan kiyaye waɗannan abubuwa na ajiya wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon mu kiyaye su. To girman abin da zai taimaki ɗan adam akan yin wannan, akan tsayuwa da wannan amana, shine tsayar da sallah, domin duk wanda ya tsayar da ita to ya tsayar da addini, wanda kuma duk ya tozarta ta ya tozarta addini. Kuma ita sallah tana hana alfahsha da munkari, kuma ambaton Allah shine yafi komai girma. Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da abin da muke aikatawa.
To mai sauraro, bara mu hau jirgin Sunna Media mu leƙa jihar Sokoto, birnin Shehu, inda muka ji Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya kai ziyara masallacin Abu Hurairah da ke Sokoton, inda har ya gabatar da huɗuba mai taken waɗanda Allah yake so da wanda Allah baya so. Ga kaɗan kuma daga cikin jawabin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Yana son masu adalci, domin Allah ta'ala ce masu adalci su ne waɗanda Allah ya yi annabi sallallahu alaihi wasallam: wa in hakamta, idan za ka hukunci, fa hukum bainahum bil qist, kai hukunci tsakanin su da yin adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, domin Allah yana son masu yin adalci. Haka Allah ya ce: wa in ta'ifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu, inna Allah yuhibbul muqsitin. In ana rikici tsakanin ɓangarorin musulmi biyu, ku shiga tsakani ku sulhu. Wannan aya har rubuta ta aka a Majalisar Ɗinkin Duniya cewa fakkin niza, warware gardama da rikici tsakanin ƙasashe, wanda ya fara assasa shi ne addinin Musulunci. Yace an samu ɓangare hatta cikin gida, idan musulmi da musulmi suna karo da juna, ƙungiya da ƙungiya, ko musulmi da musulmi suna karo, Allah ya ce ku shiga tsakanin ku sulhu, ku kira wannan ku ji matsala, ku kira wannan ku ji. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya ta zalunci ɗaya bayan an yi sulhu, sai waɗannan su suka karkata zuwa ga zalunci, sai Allah ya ce ku haɗu da wanda ake zalunta ku taimaka wancan. Wannan yasa ake kafa sansani na sojojin karan dangi domin a yaƙi ƙasar da take zalunta maƙociyarta. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli, idan ɗaya ta juyo ta karyo, Allah ya ce ku yi sulhu tsakanin su da yin adalci. Wa aqsitu, kuma ku yi adalci.
Inna Allah yuhibbul muqsitin. Shi adalci bai san bambancin addini ba, bai san bambancin siyasa ba, bai san bambancin kabila ba, bai san bambancin jinsi ba, bai san bambancin yare ba, bai san bambancin launi ko kyau muni ba. Adalci kawai. Kowa aka kama ka gaban ka kai masa adalci. Musulunci ya fara assasa tushen adalci, kuma Allah ya ce yana son masu adalci. Sannan abu na gaba na huɗu shi ne Allah yana son masu tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabin. Na taɓa yin wata tacca cewa Bahaushe yana da matsala guda uku. In bai war wannan matsala ba, sai ya ci duka a lahira. Matsala ta taya, gori wa wanda ya musulunta. Sai ka ji ana ai tubabbe ne, tuba ya ka ce laifi, tubabbe ne, ai zuwa ya tuba. To da ya zo ya tuba sai laifi. Duk manyan sahabbai ba tuba suka suka ba? Kuma Allah ya ce tuhibbu tawwabina wa inni la atubu ila Allah wa astaghfiru ilayhi. Qul ya ibadiy allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. A musulunci ba a wa mutum gori a ce tubabbe ne. Na biyu, sai ta dace kabila ne. Allah wallahi kai ba kabila ba ne, kai ma kabila ne. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. La ce kowa kabila ce, kabilar Hausawa, kabilar Yarbawa, kabilar Fulani, kabilar kowa kabila ne. Ba wani wanda zai kalli wani ya ce Allah sarki, me ya faru? Ya ce wallahi kabila ne. Na uku, idan mutum ya taɓa sabo sai Allah ya shirye shi ya tuba, wani yana nan mugu sai ya ƙi sabon, sai bayan shekara 10 ya ce a ba shi aka taɓa kamawa ya saci takalmi a masallaci ko ka manta? Ce na manta, ce ai ban manta ba, yau shekara 10 na da wannan shekara a zuciyata. Ya wata ya wata kila ba shi ne limamin unguwar yanzu, amma shi ya da wannan sasa takalmi, ya taɓa sasa takalmi yana wata kila yin wace ce ta koro shi wani kyakkyawar takalmi ɗauka. Abin ya wuce, ya gyaru, ya zama ya kyautata ya, amma wani yana nan ya yake wannan, sai ya zo neman aure ko ya tsayawa zaɓe ko ya zo wani babban mutum, sai wani ya ɗauko wannan shirin ce a kun manta? Mu ce mun manta. Ce to ni ban manta ba. Kai sa ba manta ba saboda shi duk alheri baka riƙe ba sai sharri, saboda zuciyarka sharri ta sani, ta riƙe sharri. To waɗannan abubuwan guda uku mu daina su ba, to za mu shiga cikin halaka. Duk ba su da kyau. Saboda haka Allah ta'ala yana son masu tuba, wanda mutum zai aikata zunubi ya yi nadama, ya dubi rahama Allah ya ce ya tuba ya daina. Allah yana son wannan. Sannan na biyar, Allah yana son masu tsarki. Idan muna karanta Ashmawi da Ahalari da Qawaidi, suna ce mana daharatu kismani, daharatu hadathin wa daharatu khabathin. Tsarki iri biyu ne. Tsarkin da ya shafi dauɗa shine ka wanke jikinka, ka wanke tufafinka, ka kuma wanke gurinka, ka a samu datti ko ƙazanta ko najasa ko annakiya a gurare uku: jikinka da tufafinka da gurinka. Sannan akwai kuma ɗahara wacce take kubura, ka yi wankan janaba, ka yi alwala, ka taimama. Sannan akwai kuma ɗahara hissiya, shine ka tsarkake wato zuciyarka daga shirka da bid'a da munafunci da hasada da ƙeta da mugunta. Ka tsarkake gabanka, idonka, hancinka, kunnanka, kafarka, hannunka. Kada ka sarrafa waɗannan gabbai sai inda zai jawo maka yarda Allah. Wanda yana cikin tsarki, da haka Allah yana son masu tsarkin. Sannan Allah ba ya son mu'tadina, masu ta'addanci, masu ƙetare iyaka a cikin komai. Allah ba ya son su. Allah ba ya son barna. Wallahu la yuhibbul fasad. Allah ba ya son barna. Inna Allah la yuhibbul mufsidina. Allah ba ya son masu barna. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin. Allah ba ya son dukkan kafiri. Athimin, ba ya son mai sabo. La yuhibbul mustakbirin, ba ya son masu girman kai. La yuhibbul kafirin, ba ya son kafirai. La yuhibbu kulla khawani, ba ya son mai ha'inci. Kafur, mai yawan kafirci. La yuhibbu zalimin, ba ya son azzalimai. La yuhibbu kulla mukhtalin, ba ya son man kana mukhtalan fakhura, wanda yake mai takama, mai jiji da kai, mai isa, mai alfahari.
Da kuɗi ko da ilimi ko mulki ko da isa yana wulaƙanta jama'a, Allah ba ya san sa. La yuhibbu Allahu jahra bisu'i, Allah ba ya san ka dinga furta munana, illa man zulima, sai an cuce ka ka kara ko ka ɗaukan sa gwada yadda aka yi maka.
To malam, Allah ya sa muna cikin waɗanda Allah yake so. Bar kuma daga jihar Sokoto mu luluka jihar Filato, mu sauka a Masjidus Sahaba filin Sukuwa, inda Sheikh Abu Humaid Rabi Umar ya gabatar da huɗuba mai taken amfani da dama kafin ta kubuce. Ga kaɗan daga cikin jawabin malam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai damammaki guda biyu da yawa daga cikin mutane suna asara a cikinsu mai girma, ba kowa yake fahimtar wannan ba. Su ne lafiya da rashin nauyi na ɗawainiya. In Allah ya baka lafiya, to da yawa za ka ga suna wasa da ita. In Allah bai ɗora maka nauyi da yawa ba, da yawa za ka ga suna sakaci da wasa da shi. Wani sai ya shafe wuni cir yana kalle-kalle, yana ɓata lokacinsa, bai ji a jikinsa cewa ya ɓata lokacinsa. Wani zai wuni cir yana bacci, ya ce maka tun safe sai a zahar na tashi, baya jin cewa ya yi asarar wannan awoyi da ya kwanta ya dinga bacci tun safe har azahar. Wani kallon bol zai je ya wuni yana yi, bai jin cewa ya yi asara a lokacinsa. Wallahi duniyan nan ba a yi mu ba sai don mu bauta wa Allah, mu yi abin da zai kai mu lahira mu samu tsira. Saboda haka jin kayi asara, ka riƙa tuna kayi asara, wannan yakan taimakawa ya zaburar da kai ka zamanto mai himma, ka yi amfani da dama wacce ka yi asararta. Lallai lallai damammaki suna zuwa mana ta wurare daban-daban kuma muna sakaci da su. Lallai amfani da dama yana daga cikin abin da zai gadar maka, zai sa maka jin farin ciki da jin daɗi a duk lokacin da ka mura, a duk lokacin da ka yi amfanin, ka kuma duba girman abin da ka yi da girman ladan da yake tattare da wannan abu, zai ƙara maka karsashi da kuma jin daɗi da farin ciki. Lallai yana da kyau idan ka san dama dama ce mai amfani, to kada ta tsaya a karan kanka. Yi amfani da wannan lokacin ka shigar da iyalanka domin su masu ci ribar wannan damar. Da zaran Allah ya taimake ka, wannan damar da kai da iyalanka sun shiga ciki, zai ƙara maka jin daɗi, zai ƙara maka farin ciki, kuma zai sa ka riƙa jin cewa lallai kun kama hanyar tsira. Saboda haka ka dage ka zamanto masu amfani da dama. Sannan kuma ka sani cewa yin amfani da dama yakan kai mutum zuwa ga ƙoƙolin mafiya daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minul qawi, mumini mai ƙarfi, khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'mini da'if. Ya fi soyuwa, ya fi kasancewa mafi alheri a wajen Allah akan mumini mai rauni. Ma'ana wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dama yake amfani da damar, ya fi wanda baya amfani da damar. Kuma Allah ya ɗaga darajarsa akan wanda baya amfani da damar. Kuma duk mai hankali in ya ji an ɗaga darajar wani, so yake shi ma a ce an ɗaga darajarsa. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka dage, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkansu su biyun tunda sun siffantu da imani alheri ne, amma sai ya ce mi dage a abin da zai maka amfani, ka riƙa neman taimakon Allah subhanahu wata'ala duk lokacin da ka yi yunƙurin yin abin, sannan kada ka gaza. Wayannan su ne matakan da za ka bi don amfani da dama. Ka dage duk inda wani abu mai amfani yake, ka riƙa bibiyarsa, kuma yayin da ka tashi bibiyarsa ka riƙa haɗawa da roƙon Allah subhanahu wata'ala. Yayin da ka roƙi Allah, to kada kuma ka zamanto masu kasala. To da ka yi wannan, lallai Allah Maɗaukakin sarki zai taimake ka. Amma zai yiwu ka dage wajen abin da zai maka amfanin, ka roƙi Allah, kuma Allah in ya ga dama sai ya jarabce ka da akasin abin da kake nema. To wannan kuma kada ka zargi Allah, kada ka zargi kanka, kaddara ce haka al'amarin ya kasance. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka ce da na yi kaza da abu kaza ya faru, a'a, ka ce haka Allah ya kaddara, sai kuma ka canja salo na amfani da damar. Saboda haka mu yi ƙoƙari, wallahi mu yi amfani da dama ta rayuwa da Allah subhanahu wataala ya ba mu, mu yi amfani da dama ta lafiya da Allah subhanahu wataala ya ba mu.
Je ka asibiti ka ga marasa lafiya, wallahi lokacin zaka gane cewa lallai Allah ya baka dama. Je ka firzina ka ga wanda yake fatan a ce ya fito yana rayuwa cikin sarari, ya fito yana walwala a cikin rayuwarsa, zaka gane cewa lallai Allah ya baka dama. Ziyarci makabarta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zurul qubur fa innaha tudhakkirukumul akhirah. Ku ziyarci makabarta, za ta riƙa tuna muku lahira. Wallahi zaka gane cewa akwai dama a gabanka, yi amfani da ita. Kada ka bari shedan ya ruɗe ka wai sai ka ga alama. Babu wata alama da Allah ya sanya ya ce tabbas ita ce alamar mutuwa, sai dai kawai alamu ne masu tsoratarwa, alamu ne masu tunatarwa, alamu ne masu nuna maka cewa ka yi sakaci, yi maza ka gyara. Amma ba tabbas su ne mutuwar ba. Mutuwar na nan ta fiskoki daban-daban. Allah ya sanya dalilan mutuwa kala-kala don ta zamanto cikakken wa'azi gare mu. Allah ka ba mu ikon amfani da dama.
Bar kuma daga jihar Filatan mu garzaya jihar Gombe. Mu sauka a Gombe State University Central Mosque, inda Sheikh Dr. Tahir Inuwa Ibrahim ya gabatar da huɗuba mai matuƙar muhimmanci wacce akan addu'a ta bayan tahiya kafin sallama. Ga kaɗan kuma daga jawabin dakta.
Alamomin tashin alkiyama manya-manya guda 10 da za su faru a jere, daga ciki akwai fitnatul masihi dajjal, wato fitinar, wato fitowar dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke tambayansa menene maganin wannan musiba, sai ce musu in sun yi sallah, in mutum yayi sallah ko farilla ko nafila, in kai tahiya ka gama hadda salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kafin kai sallama sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, ya Allah ina neman tsarinka daga azabar jahannama. Kaga wannan ba karaman wato neman tsari ne daga babban bala'i da yafi kowace bala'i ba. Allah subhanahu wataala da yake sifanta bayinsa na ƙwarai, muminai, ibadur rahman, sai da Allah ya ce wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Allah ya ce bayin Allah na ƙwarai su ne waɗanda zaka ji suna cewa ya Allah ka kawar mana da azabar jahannama. Kullum bawan Allah na ƙwarai yana wannan addu'a din. Kaga ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce al'ummar su ta rinka wannan addu'a din, in ka idar da sallah, ma'ana in ka karanta tahiyya kafin ka fita a sallan ta hanyar yin sallama, tahliluha at-taslim, fita a sallah shine yin sallama. To kafin ka fita a sallan suka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Sannan na biyu, wa a'udhu bika min azabil qabr, ya Allah ina neman tsarinka daga azabar kabari. Bayan ka nemi tsari daga azabar jahannama, ka nemi tsari daga azabar kabari. Azabar kabari ba ƙaramin bala'i ba ne da damuwa. Duk ɗan adam da kaga an kai shi makabarta an binne, yana ɗayan biyu a cikin kabarinsa. Kabarun ya taqallabu fil na'im wa kabarun ya tadarraku fil jahim. Wani kabari yana nan yana jujjuyawa cikin ni'ima, domin ana gama binne mutum, da zaran mutane sun gama binne shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saluli akhikum sabat fa innahu al'ana yus'al. Suna gama binnewa, kamar yadda Uqbah ibn Amir yake ba da labari, ya ce mun je janaza tare da mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce muka tsaya da aka gama binne mutumin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja gefe, sai muka koma muka kewaye shi, kowa ya shiru. Yace kai ka ce tsuntsu ne akan kowa a cikin mu, in yayi motsi tsuntsun zai tashi. Sai ya ce a'udhu billahi min azabil qabr, a'udhu billahi min azabil qabr, a'udhu billahi min azabil qabr. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka sau uku. Yace musu saluli akhikum sabat fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa wa ɗan uwanku sabati ya samu ya ba da ansa, don yanzu haka ana tambayarsa. Tun ba ku bar gurin ba. Kuna gama binne mutum za a dawo masa da ransa. Domin lokacin da ake shirya ana kiran mutane janaza, ana masa wanka, ana sa masa likafani a duniya, wannan gangan jikin an tafi da rai din kuma in mutumin kirki ne an sajjala shi a cikin illiyin, a special littafi na mutanen kirki, sannan sai a sauko da shi, ana binne shi a cikin kabari, za a dawo da rai din.
Yana jin karan tafiyan mutane, da masu mashin da masu mota da masu takalmi, fir fir ana ta tafiya. Amma sai dai shi a wannan lokacin ba zai iya cewa komai ba, kuma ba zai iya yin komai ba, don ya bar rayuwar duniya. Su da suke ta kan mashin da mota ɗin nan, saboda suna cikin rayuwar duniya ne. Shi kuma yanzu ɗazun nan, ko jiya da daddare, ko ɗazu da safe, ko ɗazu da la'asar ya bar rayuwar duniya, yau kun sa shi a hayatul barzakh. Saboda haka ba zai iya tasowa ya ce wane in ka je ka gaida su wane, ko wane a gyara mun kaza na, ko wani abu na a yadda kuka bashi mafi kusaci gare shi zai hau mashin ɗinsa ya tafi, amma ba za su yi bankwana ba. To daga an yi wannan, in mutumin kirki ne yana gama amsa tambayoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a umarci da mala'iku su buɗe kabarinsa maddal basar. Shi da yake cikin kabarin iya ganinsa ba zai ga iyakan kabarin ba. Kaga dai kowa ya san a cikin ɗan tsuki ake binne mutum. Haka kuma sama ma za a ɗaga shi kawai maddal basar, yadda muke hango sama ba inda sama za ta taɓa maka kayi, haka wanda yake mutumin kirki a cikin kabarinsa, sannan a haskaka masa cikin kabarin. To amma idan saɓanin haka ne, za a tsuke kabarin ne har sai ƙasusuwansa sun gauraye da juna. Wannan shine azaban kabari. An rinka yi kenan, na yau na gobe yafi na yau, na jibi yafi na gobe, na haka za a yi ta yi. Annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya shine azabar kabari. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa a'udhu bika min azabil qabr. In ka idar da sallah, kafin kai sallama ka nemi tsari daga azabar kabari. Kullum kowace sallah, ko farilla ko nafila. Sannan wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, na uku kenan. Ya Allah, ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Shi yasa zaka nemi tsari kullum safiya da maraice, ta nafila ko farilla. Na ƙarshe, wa min fitnatil masihid dajjal. Saboda haka kowa yayi sallah ko farilla ko nafila, in kai tahiya kafin kai sallama ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitna min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Wannan addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinka yin ta, ku sanar da 'ya'yanku in kun yi sallah, ita ce maganin masihid dajjal.
Shi kuwa Sheikh Adam Muhammad da Koro gabatar da tashi huɗu baye a masallacin Juma'a na Federal Teaching Hospital da ke Gombe akan muhimmancin istighfari da sirrin da ke cikinsa.
Ya zo a cikin hadisi a wajen Imamu Ahmad da Abi Dauda da kuma Ibnu Majah. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk ya lizumci istighfari, to Allah zai sanya masa mafita daga dukkan wani abun bakin ciki da ya same shi. Sannan dukkan wani kunci Allah zai sanya masa mafita, sannan kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Ya ku bayin Allah, wannan kaɗan ne daga cikin falala na istighfari, kuma da kaɗan ne daga cikin amfaninsa, wanda Allah ya kwararo shi kuma ya zubo shi a cikin littafinsa, ya kuma annabinsa ya yi bayani na fasaha daga labarbarun da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Wannan kaɗai ya isa ya ɗauke ka kai mai imani da jin tsoron Allah, ka zamanto mai gaggawa zuwa ga istighfari a kullum, ya zamanto kuma kullum mai yawan tuba ne zuwa ga Allah, domin wannan gafarar ta sadu a gare ka, kuma wannan gaskiyar ta faru a gare ka, da kuma waɗancan alƙawura. Kada ka yi tsammanin istighfari da harshe kaɗai da maimaita shi da kuma wasu ibarori da kake ta yi daga nan zuwa can, ka yi tsammanin su kaɗai ne. A'a, babu shakka dole istighfarin ka ya zamanto da gaske kake. Ba za ka yi istighfari ba kuma ka koma kana aikata aikin sabo. Dole ya zamanto cewa istighfarin ka yayi daidai da abin da zuciyarka ta kudure da harshen ka ya faɗa, sannan tare da nadama akan abin da wato kake aikatawa daga zunubai ko kuma ayyukan sabo. Sannan ka kuma kudurta cewa ba za ka koma ba akan aikata wani mummunan aiki daga cikin abubuwan da ka saba kake. Waɗannan suna daga cikin rukunin tuba wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani, kuma yayi alƙawarin kankare zunuban, kuma yana daga cikin abin da ya ce zai ba da gwaggwaban sakamako da rabauta da aljanna. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa ya ku masu imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta haƙiƙa, lalle ne ana tsammanin ubangijinku zai kankare muku kurakuranku kuma zai shigar da ku aljanna wacce korama take gudana a ƙarƙashinta. Imam al-Qurtubi Allah ya masa rahama yake faɗa a cikin wannan, ya ce malaman mu sun ce Istighfarin da ake nema a wurin kowane mutum shi ne ya zamanto ya warware ƙudurin aikata mummunan aiki, kuma sa'an nan ya tabbatar da ma'anar tuba ɗin a cikin zuciyarsa da kwakwalwar shi da kuma gabansa. Kada ka yi tsammanin yin lafazi da istighfari kai ta faɗa da harshe baka daina ba, kana da tsammanin zai zamanto waraka a gare ka. Duk wanda ya istighfari da harshensa sannan zuciyarsa ta zamanto tana ci gaba akan aikin sabo, to wannan istighfarin ma yana buƙatar wani istighfarin banda wancan. Sashin malamai suka ce wanda duk ya ga istighfarinsa bai sa ya kyautata tubarsa ba, to ƙarya yake a cikin istighfarinsa, ba da gaske yake yi ba. Babu shakka wanda yake neman gafara daga zunubansa kuma yana ci gaba da aikin zunubi, to wannan istihza'i da izgili yake yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ku tuna shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ku ambace shi kuma ku yi ikhlasi. Ku sani cewa abubuwan da suke faruwa a wannan zamani da abubuwan nan da suke faruwa na wato abubuwa da ba su da daɗin ji kuma ba su da daɗin gani, waɗanda dukkan ma'abota hankali da ma'abota basira da ma'abota imani babu shakka sun yi Allah wadare da irin abubuwan da suke faruwa. To babu wata mafita kuma babu inda za a je sai an koma zuwa ga Allah mai rinjaye guda ɗaya, kuma sai an yi riko da alƙur'aninsa, kuma sai an yi koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai an fuskanci Allah da yi masa da'a. Soja dai ba zai iya ma maganin komai ba. Haka nan kuma duk wani mai ɗamara in ba komawa aka yi ga Allah ba, ba za mu iya yin komai ba. Da mu da masu mulkin dukkanmu babu wata mafita illa komawa zuwa ga Allah. Sannan da yawaita tuba da neman yardar Allah, da kuma a yardar da Ubangiji, a daina fusata shi. Mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a cikin Alƙur'anin sa yana cewa, ka gaya wa mutane na, ka gaya ma bayina waɗanda suka munana a baya, a bisa karan kawunansu suka yi mummunan aiki, kada su ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji, domin Allah shine mai gafarta zunubai gaba ɗaya, kuma shi Allah shine mai gafara kuma mai tausayi. Sannan ya ƙara jan hankalin mutane ya ce fa ku koma zuwa gare ni, ni ne Allahnku, ku sallama min, ku yarda da ni, ku karɓe ni tun kafin in turo muku wata azaba wanda ba za ku rasa mataimaka. Kuma ai yanzu kamar an rasa mataimaka ne, an rasa wanda zai fitar da mutane. Sannan Ubangiji ya ƙara kiran mutane ya ce, ya ku masu imani, ku tsare, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kada kowa ya kuskure mutu ya je guna ba tare da ya musulunta ya miƙa min al'amari ba. Don haka kowa ya tuna irin abubuwan da yake aikatawa na laifuka da irin abubuwan da yake aikatawa na mummuna. Kila ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka jawo wannan bala'i. Kowa ya kalla, kowa ya san abin da yake aikatawa na muni. Da haka sai mun tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Da alama saboda kunama agogo, a nan za mu saka linzami ga wannan shiri na Daga Masallatan Juma'ar mu na wannan mako. Kar kuma ku manta, za ku iya bibiyar shirye-shiryen Daga Masallatan Juma'ar mu a kafofin sada zumunta kama daga Facebook, Twitter, Instagram, Telegram da WhatsApp ta wannan adireshi na Daga Masallatan Juma'ar mu. Ga masu buƙatar ɗaukar nauyin wannan shiri ko tallata hajar su, za su iya kiran wannan lamba domin ƙarin bayani: 08066989773. Dududu kuma abin da ya sauka kenan a shirin Daga Masallatan Juma'ar mu na wannan mako. A madadin kafatanin yan uwa da suka yi tallafe ne wajen tabbatuwar wannan shiri, musamman dan uwa Abdulrahman Abdullahi Almadani da kuma Ahmad Albanin Rimi da dan uwa Malam Haruna da kuma cibiyar Darul Muhaddithin Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, da kai kanka mai sauraro da ka ba mu lokacin ka wajen sauraron wannan shiri. Gaba ɗaya